Godiya ta tabbata ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah mai sha'ani mai girma, ma'abuci falala da kyautatawa. Allah ya sanya mafi alkhair al'umma, ya kuma shiryar da mu zuwa ga hanya ta jama'a da sunna. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai. Allah shi ke da godiya gaba ɗaya, al'amuran alkhairi gaba ɗaya na hannunsa, kuma dukkanin al'amura suna koma ne zuwa gare shi. Na kuma shaida lalle jagoran mu Annabi Muhammad bawansa ne ko manzansa ne, wanda kowa sanin Allah fi tsoronsa, wanda fi kowa tawakkali ga Allah na gaskiya, mai kaskantar da kai zuwa ga Allah, tsira da minci ƙara tabbata gare shi da iyalansa da sahabbansa tsarkakakku da kuma sahabbansa zaɓaɓɓu da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya da kyautatawa ma dama dare da rana suna gudana, da salati taslimi mai yawa. Bayan haka, ya ku taron muminai, ku ji tsoron Ubangiji kuma ku yi tsaka-tsakiya a kan al'amuranku, za ku rabauta. Ku yi riko da wasiyar Allah a cikin littafinsa wadda ke kai mutane zuwa ga aljanna da yaddarsa. Allah ta'ala na cewa, ya ku wanda suke masu imani, ku ji tsoron Ubangijinku da ku wanda suka gabace ku, ya ku al'ummar musulunci. Lallai abin da ake nufi da daidaito na tsaka-tsakiya al'amari ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake son sa, kuma Allah ta'ala yadda kansa yana cewa ya halicci al'amura ya ƙaddarta su daidai wa daida. Hakanan Allah ta'ala ya aiko da a halittunsa a cikin wannan samaniyar suka zama cewa al'amura ne da ake iya ganin su a bautawa Allah da su. Shi tawazun wani abu ne wanda ke na Allah, sunna kauniya ɗinsa ce. Allah ta'ala ya ce, ba kwa gani ne idan da Allah ta'ala zai aiko da dare ya zama cewa har abada a dare kuke, waye zai iya kawo muku haske? Hakanan Allah ta'ala ce idan Allah ya sanya muku haske ya zama shine sarmadan har zuwa ga ranar alkiyama, wane ne zai iya kawo muku da dare in ba Allah ba wanda kuke samun nutsuwa a cikinsa? Ba za ku yi tunani akan wannan ba? Ya daga cikin rahamar Allah ya sanya dare da yini su zama cewa abin awo ne a gare ku, sannan kuma ku dinga samun falala na Ubangiji, wala Allah za ku zama masu godiya gare shi. Ya daga cikin rahamar Allah jalla wa'ala da falalarsa da kyautayinsa da baiwarsa ya sanya al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce umma wata ke tsaka-tsakiya a wajen aƙida da aiki da manhaji da aiki. Allah ta'ala ya yaba mata cikin littafinsa yake cewa haka nan muka sanya wannan al'umma ta kasance al'umma wa tsaka-tsakiya, ita ce tsaka-tsakiya a cikin sauƙin al'amura na addini da na duniya, babu guluri, babu kuma karantawa, babu wuce gona da iri, babu wani kuma daga cikin sha'air na addini face an siffanta ta da tsarin wasaɗiyya. Ya zo Sahih Bukhari daga hadisin Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ‘yan uwantaka tsakanin Salman da Abu Darda. Sai Salman ya ziyarci Abu Darda, sai ya ga Ummu Darda ta zama ta iri. Sai ya ce wannan ya zama kafin a farlanta hijabi ne. Sai ya ce mata shiga. Ya ce na ganki ba kwalliya, ba wani irin tsari mai kyau. Ta ce me ya kawo haka? Ta ce ɗan uwanka Abu Darda shine bai da buƙata a duniya. Sai ya zo Abu Darda ya ga an kawo abinci, ya ce ci. Sai Abu Darda ya ce masa ina azumi. Sai Salman ya ce ni wallahi ba zan ci ba har sai ka ci. Sai ya ci. Yayin da dare kuma ya yi, Abu Darda ya tafi zai sallah, sai Salman ya hana shi. Yayin da ƙarshen dare ya zo, sai Salman ya ce masa tashi kai sallah yanzu. Sai suka yi sallah tare. Sai Salman ya ce masa Allah ƙara musu yadda gaba ɗayansu, lallai haƙiƙa Ubangijinka yana da haƙƙi a gare ka, jikinka yana da haƙƙi a gare ka, sannan iyalinka kuma suna da haƙƙi a gare ka, don haka ka ba mu kowa haƙƙin haƙƙinsa.
Sai ya zo jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru tsakanin su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lalle Salman yayi gaskiya, lalle Salman yayi gaskiya. Ya koyan uwa musulunci da imani, lallai tsaka-tsakiya da daidaita al'amura tsakanin haƙoƙa na wajibi a cikin tsaka-tsakiya yana daga cikin abin da ya zama wajibi gare mu wajen mu'amala da ibada. Ya zama cewa mutum kada ya dinga gabatar da wani abin da bai kai muhimmanci sama da wani ba, ko wanda yake mai muhimmanci a jinkirtar da shi akan wanda bai da muhimmanci. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suke yi na tafiyar da al'amura tsaka-tsakiya a wajen tafiyar da addini da kuma hanyar Allah miƙaƙƙiya. Allah ta'ala na cewa wannan hanya ta ce miƙaƙƙiya, ku bi ta, kada ku bi ‘yan hanyoyi sai su ɗauke ku daga hanyar Allah. Ya zo sunan Tirmizi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, na hore ku da ku bi sunnata da sunnar halifofin da suka zo baya na shiryayyu, ku yi riko da su da turamen haƙwaranku. Sai zama haƙƙi na farko a wajen tawassul da i'tidal shine haƙƙin Ubangiji maɗaukaki. Allah subhana bai halicce mu haka nan kawai ba, kuma bai ƙyale mu saka kara zube ba. Allah ta cewa yanzu kuna tsammanin za a halicce ku dan wasa ne, ko kuma ba za ku dawo zuwa gare mu ba? Allah ya ɗaukaka akan wannan da mulkinsa na gaskiya. Ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai shi, Ubangijin al'arshi mai girma. Allah ya halicce mu shi kaɗai. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa daga Mu'az, ka san menene haƙƙin Allah kan bayi? Kuma ka san me haƙƙin bayi akan Allah? Sai Mu'az yake cewa Allah da manzonsa ne kaɗai suka sani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙƙin Allah kan bayi shine kada su bauta kowa sai Allah shi kaɗai. Haƙƙin bayi kuma akan Allah azza wa jalla shine kada Allah ya yi mu kowa azaba irin azabar waɗanda suka mai shirka ba. Idan bawa ya sauke haƙƙin Ubangiji, za a sanya rayuwarsa ta zama mai daɗi, Allah kuma zai ɗaukaka rayuwarsa. Don haka akwai haƙƙin bawa shi ma a kansa wanda ya zama wajibi ya kiyaye. Da haka ita shari'a ta zo ne don sauƙa mutane da kuma kawo sauƙi a cikin al'amura. Allah ta'ala yana cewa, ka bi abin da Allah ta'ala ya baka rabonsa na lahira, kar ka manta da kuma rabonka na duniya. Ai ma'ana abin da Allah ya baka na ilimi da duniya, ka bi ka yi amfani da shi. Babu abin da ya kai irin mutum dinga tafiya tsaka tsakiya a cikin al'amarin lahira da abin da Allah ta'ala ya kaddarta masu, duk da cewa ita lahira ita ce abin da kowa ke nema babban matsayi, domin shagaltuwa da ita baya taɓa zama sai ga a rayuwar da ake tafiya a cikin duniya. Allah jalla jalaluhu, Allah shi jalla jalaluhu
على الذين يحرمون على أنفسهم الطيبات
ya tsawatar ga waɗanda suke haramta ma kansu abubuwa na jin daɗi na duniya, saboda kaɗai suna ganin wannan zai kawo musu daraja ne. Allah ta'ala ce, waye ya haramta kyawa da Allah ta'ala ya halatta ma bayansa? Ka gaya musu cewa wannan rabo ne ga masu imani a nan duniya, da kuma su za a ba su su kaɗai a lahira. Ya ku muminai, Allah ya sanya annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama abun koyi gare mu gabaki ɗaya. Ya zo sai haini, wasu mutane guda uku sun zo gidan matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna tambaya dangane ga ibadarsa. Yayin da aka ba su labari, sai suka kamar sun rena abin da manzan Allah sallallahu alaihi ke yi.
وأين نحن من النبي عليه وسلم؟
Sai suka ce to sun rena irin nasu dangane ga yadda aka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce to mu ya za mu yi kuwa in dai har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana irin wannan ibadar, to mu kuma yaya gare mu? Sai ɗaya daga cikin sai ce ni zan dinga yin sallah har dare, har garin Allah ya waye. Wannan kuma ya ce ni kuma zan dinga azumi tsawon rayuwata. Wannan kuma ya ce ba zan taɓa yin aure ba, zan zauna har abada a haka. Sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zuwa gare su, ya ce musu, ku ne kuka ce kaza da kaza da kaza ɗin nan, amma ni wallahi na kasance na fi ku tsoron Allah, kuma na fi ku samun yadda ga Ubangiji. Ina azumi, ina shan ruwa, ina kuma bacci, ina sallah, ina auren mata. Duk wanda ya kyamaci sunnata to ba tare da ni. Idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sauƙaƙa wa mutane kuma ya kuɗita da sahabbai akan wannan, to ba taɓa ba shi zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu face ya zaɓi mafi sauƙi.
قل
Yana kuma dawwama ne akan aiki ko da ya fi ƙaranci ne.
ظهرا أبقى.
Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kasance mai sauƙawa.
أصحابه بالموعظة في
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yamma sahabbansa wa'azi, sai ya ce masu, ku nemi abin da ke sauƙi, kada ku dinga zaɓen wanda yake tsanani, domin wannan ba daidai ba ne. Su kuma zukata suna gajiyawa su ma kamar yadda gangar jiki yake gajiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen ɗan Amr, sai ya ce masa, ban baka ba, ashe ba an ban labarin cewa kana azumtar yini gaba ɗaya ba ne, kana yin tsayuwar dare kuma gaba ɗaya ba? Yace ka rage. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rage.
وضعفت عيناك
Yayin da ya zo sai manzon Allah sai ce, baka ganin yanda idanunka suka zama sun yi jajawur kuma sun yi ƙanana, gangar jikinka ya gajiya? Sai ce kana da haƙƙi akan jikinka kuma jikinka na da haƙƙi a kanka, da haka ka yi azumi ka huta, ka kuma yi ibadar dare ka huta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa ku hutar da gangar jikinku wani lokaci zuwa lokaci akan ibada.
إلى الترويح والتجديد
Abin da ake nufi da wannan sauƙaƙawa ɗin, saboda kar mutum ya gajiya, kada ko mutum ya lalace gaba ɗaya. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tabbatar da Abu Darda akan ci gaba da azumin da yake yi akan wannan abin da aka kawo mai ƙara gare shi, ko kuma tsayuwar daren da yake yi ba. To ya kai kuma kai bawan Allah zaka ce zaka ci gaba da irin wannan saboda kadai mutane suna neman irin wannan, su ce to sun bar sha'awarsu ta duniya, sun bar abubuwa kawai saboda neman aljanna, su takura su wahala? A'a, Ubangiji ya kamo sauƙi, kada kuma ku lalata wajiban al'amura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa
جعبري جواب
su ‘yan wuta su ne mutane masu girman kai waɗanda suke jiji da kai. Imam Ahmad ya rawaito na hadisa Musnad ɗinsa. Ya ku ‘yan uwa mumini,
في طلبه للدنيا في طلبها
kada bawa ya ƙi neman duniyarsa, kuma kada ya wuce gona da iri a wajen nemanta, kada kuma ya yadda ya lalata rayuwarsa da kuma jin daɗi akan abin da Allah subhanahu wata'ala bai da ji daɗi a kansa ba.
الهني فيها والأهل يا عباد الله
Iyali su ma haka, ya ku bayin Allah, suna daga cikin wanda suke buƙatar rahama da kuma tausayawa da yin nasiha da lurawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana mu haka ba, kuma ya zama abin koyi gare mu zuwa ga irin waɗannan al'amura da za mu dinga kallon.
والمعاشرة بالمعروف.
Zama da kyautatawa shi ma yana buƙatar a kula da shi. Ya zo sunan Tirmidhi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alkhairin ku shine wanda fi alkhairi ga iyalinsa, ni kuma na fi alkhairi ga iyalina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa saukin kai,
وأكرمهم عشرة
ya fi zama mai sauƙi, sannan kuma ya taimakawa cikin aikin gidansa, yana taimaka matansa, kuma yana kawo musu ƙauna da soyayyarsu. Ya zo daga hadisi al-Bukhari, Amr bin As yana Allah ƙara masa da yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye cewa, an tambaye cewa wa ya fi soyuwa gare ka, sai ce Aisha.
رضي الله عنها وأرضاها.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
قال لي النبي
ya faɗi wannan kai tsaye, kuma Aisha Allah ƙara mata yadda tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mata cewa ina fahimta cewa in kina cikin wasa da dariya na sani, in kuma ba ki cikin ma na sani.
إني لأعلم عني راضية إذا كنت عني
Sai ta ce ni ma haka ai ina gane wannan.
ورب محمد.
Sai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mata idan kina fushi da ni kina cewa wa rabb Ibrahim, in kuma ba ki fushi da ni kina cewa wa rabb Muhammad. Ta ce wallahi haka ne ya ma'aikin Allah,
أهجر إلا اسمك.
Ba na kaurace mu komai kawai sai dai sunan naka a lokacin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
وكذلك
Hakanan Allah ta'ala ce muka sanya ku al'umma ku zama tsaka-tsakiya don ku zama masu ba da shaida akan mutane, kuma manzo ya zama mai shaida a gare ku gaba ɗaya. Allah mun albarka da ku a cikin littafi da sunna, ya amfani da mu da abin da ke cikin san ayoyi da kuma hikima. Ina faɗa abin da kuke ji wannan, ina neman gafar Allah da ni da ku daga dukkanin zunubi da kuskure. Ku nemi gafar Allah, ku tuba gare shi, lalle hakika Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kai.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya dacewa cikin al'amura, su zama manhaji na rabauta da kuma wasatiyya ta daidaito ta zama hanya ta samun salaha. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai. Na kuma shaida lalle jagoran mu Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne, wanda ya fi kowa hikima da ilimi, ya fi kuma kowa soyuwa da kuma sa'ayi.
أكثر الناس وأشدهم
Tsira da minci ƙara tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa da matansa da tabi'ai da wanda suka bi ta birkin gaskiya da kyautawa da salati taslimi mai yawa. Bayan haka, ya ku taron muminai, lalle manhajin shari'a tsaye yake a wajen kulliya gaba ɗaya da kuma wasu ƙa'idodi ne na gama gari wanda yake kiran mutane zuwa ga daidaito da kuma adalci da sauƙi da kuma kauce matsanani da kula da al'amura wanda suke na maslaha na addini da kuma abin da shafi gangar jiki, wanda zai sa mutane su zama sun nisanci dukkanin abin da ke bata da kuma abin da yake na barna, wajen kauce ma duk abin da yake zai kawo musu barna a rayuwa.
إن منهج قائم على إعطاء كل ذي حق
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba mu kowa haƙƙinsa shi zai kawo rabauta a duniya da kuma lahira, da kuma manhaji ne wanda yake na zaman lafiya.
الناس في حياتهم
Me ya kai irin wannan kyakkyawan tsarin?
الناس في
Me ya kai irin wannan kyakkyawan tsari ga mutane da kuma lalacewa su sai dai saba ma annabinsu da suka yi?
حياتهم توجيهات
Da haka ku bi abin da annabin ku ya zo da shi, ya ku al'ummar mu'minai.
وترتيب الأولويات
Ku jera al'amura gaba ɗaya kamar yadda aka ce a jera su, sai ku zama kun samu dace tsakaninku da Ubangiji ta'ala akan sauƙi haƙƙi na mas'uliya. Ya zo sai haini manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkaninku masu kiyo ne, kowa sai an tambaye shi akan abin da aka bashi kiyo.
كلكم راع
Sai an bata daga cikin su magidanci mai gadi ne a gidansa, sai an tambaye shi akan wannan kula da aka bashi. Da haka kular magidanci ga iyalinsa yana zama duk abin da zai gyara addininsu da kuma duniyarsu, abin da zai gyara addininsu da duniyarsu, da kuma abin da ya tabbatar masu rabauta a nan duniya da kuma rabauta a lahira.
يصلح دين وأعظم الرعاية
Mafi girman kula, mafi girman kulan nan shine umarta su da sallah,
وجه بها سبحانه
wanda ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajen hadda mutane akan sai ke cewa ka umarci iyalinka da sallah, ka koyi haƙuri akan haka. Allah ta'ala ce ba ma roƙar ka arziki, mu ne muke azurta ka da wannan.
وأمر الأهل بالصلاة يا عباد
Umarta iyali da sallah, ya ku bayin Allah, ba komai ba ne face kawai da ƙoƙarin tsayuwa akan abin da ya shafi haƙƙi na iyali, domin ta sallah ita ce abin da na farko da za a yi bawa hisabi akan ta gobe alƙiyama.
فإن صلحت قد أفلح
Idan ta gyaru, to bawa ya rabauta, in ta lalace, to ya haye hasara, ya taɓe.
وفسدت فيا أيها
Ya ku taron muminai, ku tsare kawunanku da iyalinku daga shiga wuta.
قوا أنفسكم نارا
Wata wuta ce wadda ake kunna ta da mutane da duwatsu, a kanta akwai mala'iku masu ƙarfafa, ba sa saba umarnin Allah kan abin da ya umarce su, sannan suna yin abin da kuma ya umarce su.
لا
Sannan ku sani, ya ku taron muminai, lalle haƙiƙa Allah ya umarce ku da wani abu mai girma, ya fara da kansa sai ya ce lalle haƙiƙa Allah da mala'ikun suna salati ga annabi, ya kuna su masu imani, ku yi salati taslimi a gare shi. Allah ya ƙara salati ga annabi Muhammad da matan annabi Muhammad da zuriyarsa, kamar yadda kai salati ga annabi Ibrahim, ka yi albarka ga annabi Muhammad da iyalinsa da zuri'arsa, kamar yadda kai albarka ga annabi Ibrahim da zuri'arsa.
كما باركت على
Allah kai mai amsa addu'a ne. Allah ka dina khalifofi shi da guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da sauran sahabbai da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya kyautawa har zuwa kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka da kyautayinka, ya ubangiji masu karamci da rahama. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Ka tsare mutuncin addini, ka sanya wannan gari ya zama amintacce da zaman lafiya da kwanciyar hankali har da sauran garuruwa na musulmai. Ya Allah, ya hayyu ya qayyum, gare ka muke neman taimako, ka taimake mu a dukkan al'amuranmu, kar ka ƙyale mu da kawunan mu, ya Allah. Allah ka yaye damuwar masu damuwa da musulmai, ka yaye bakin ciki masu bakin ciki, ka biya ba su ka wanda ake bi bashi, ka warkar da marasa lafiyar mu da sauran marasa lafiyar musulmai. Allah ka gyara halayen musulmai a ko'ina suke, da rahamaka da fallaka da kyautayinka da karamcinka, ya ubangiji masu rahama. Allah, duk wanda ke nufin mu da garin mu da ƙasar mu ta musulmai da cutarwa, ka shagalta da shi a kankin kansa, ka maimai da bakin cikinsa kansa, sanya bala'insa a kansa gare shi, ya qawi ya aziz ya zal jalali wal ikram.
Allah ka datar da jagoranmu Khadimul Haramain Sharifain ga abin da kake so kuma ka da shi, ka yi riko da makarkaɗar kansa ga abin da ke albirri kuma taqwa. Allah ka datar da shi da yarimansa amintacce da mataimakansu ga abin da ke maslaha gari da kuma bayi. Ya Allah, ka saka musu da mafi sakayya ta alkhairi da masu kuma ziyartar wannan waje na Haramain Sharifain. Allah ka datar da jagorin musulmai ga abin da kake so kai da shi. Allah ka zama gata gare mu da kuma ƴan uwanmu.
اللهم اجبر كسرهم.
Allah ka yaye musu damuwarsu. Allah ka yaye musu damuwarsu. Allah ka yaye musu damuwarsu, raunin su ka karfafe shi, ka kyautata ƙarshen su.
المسجد الأقصى.
Allah ka kwato Masjid Aqsa, ka sanya su ɗaukaka da girma a haizon ta kiyama.
المسلمين.
Allah ka taimaki jagorin musulmai.
اللهم حبب إليهم.
Allah ka sanya musu ƙaunar imani, ka ƙawata shi a cikin zukatansu, kuma ka yaye musu kafirci da fasikanci, ka sanya su daga cikin shiryayyu. Ya Allah, Allah gafarta mana zunubanmu, ka surtata mana aibinmu, ka sauƙaƙa mana al'amarinmu, ka kai mu zuwa ga dukkanin al'amarinmu, ya Allah, da zai kai mu gare ka. Allah gafarta mana da iyayenmu da matanmu da zuriyarmu da rahamarka da kalamcinka da karamcinka da rahamarka, ya Ubangiji masu rahama. Ya Ubangiji, ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Ya Ubangiji, karɓa mana, kai ne mai amsa addu'a, kai mana tuba, kai ne mai karɓar tuba bayi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.